صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Za ka sami yaro da yawa yanzu bai san manzo Allah ba, wallahi bai san manzo Allah ba, sai dai ya baka labarin abin da aka labarantar da shi, kuma ya nuna ma gaskiyarsa da ba da rayuwarsa akan abin, saboda an nuna masa duk inda annabi zai kai shi, to wannan abun ma zai kai shi. To wannan magana ta gaskiya, muna kira da malumanmu, iyayenmu, su yadda ko da za ta yi daɗi maganarmu ko ba za ta yi daɗi ba, muna kira gare su su dubi Allah, su dubi Allah, su dubi Allah, su yadda cewar duk shehunanmu gaba ɗayansu da abin da suka yi shuhura muka tadda tarihinsu, wasu ma suka yi a gabanmu, mun taso da ƙurucen mun samu wasu da annabi suka taho shine rumfarsu, ba su taho da babansu ko da iyayensu ba, shugaba ne rumfarsu. To har ko idan dai shi kai malami sheyin da kake bi annabi ya zo da shi, to me yasa ba za ka gaya wa ɗalibinka annabin ba? Sai ya gaya wa ɗalibinka kanka da shehunka. Wannan Allah ya san haka. Mu ba malamai ba ne, da Allah ya sa mu ma malaman ne, to da kuma a nan za a yi jihadi da mu. To amma a nan ma a wannan bigiran kuma muna iya bakin iyawanmu daidai gwargwado. Wasu su yi mana kyakkyawan kallo, wasu su yi mana saɓanin kallo na alkhairi, amma akan matafiya dai ta annabi, duk wanda ya ce annabi ya isan mar, to ya sha. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin abin da zan ce kenan.
السلام عليك يا حبيبي.
So na ce kamar su wa'annan matasa yanzu mafi ƙarfi yanzu su suka zama ƙalila a cikin al'umma. Ma'ana ƙalila a cikin al'umma, yanzu duk mawaƙi ko malami da ya fito akan matafiya ta shugaba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga wallahi a cikin al'umma, wallahi Allah sai ga mai da shi kuma baya ake so a yi. Wallahi an kai wannan matakin, ko sha'iri na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko malami wanda zai iya riƙe speaker ya gaya mutane annabi, wallahi in dai annabin ya tafi zai yi magana ta minti 30 bai ɗauko wani abu ya ce kamar yadda shehu wane ya ce kaza ba ko kaza, kuma yana tafiya matafiya annabin ya ajiye ya ya tallar shehu tukuna sannan ya ci gaba. Wallahi a karama kallahu kira ma wallahi sai dai ina mu zai zo kira, sai dai irin namu in ka gan shi wallahi ba za a yi kiransa ba, saboda cewa za a yi wani suna suke gaya mana daban. Ya suna yake alaya musu? A bayan ƙur'ani ba wani mazaba ce da zamanta aka rawa kallahu. To haka tafiya take tafiya aka rawa kallahu. To wannan in dai suna yi dan Allah din, to ba gudu ba ja da baya, su faɗi annabi dan Allah kuma su so annabi dan Allah, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su sami soyayya ta Allah a tare da su, kuma alfarman annabi ba mai ganin bayan su, nasara tana tare da su. Tunda kamar wani zamani ne ake neman a juya shi, yanayin ya juya. Tun da ana yin abin a ɓoye, ana ba mu sani ba, to yanzu an kai abin da ca ake yi yan area kaza ne, to yanzu kowace area an shafa, kusan kowane gida abin yana nema ya shiga. Ɗanka yanzu in zaka, in dai ka baka sa ido akan inda kake tura shi ya koyi karatu ba ko ilimi, to wallahi zaka iya samun sau tara dinga kallon wallahi baban nan ma kansa bai waye ba. Inda za ka gaya marka ce kai annabi na ce, wallahi sai ce kanka bai waye ba, saboda an riga an programming ɗin kansa akan wane ya isa masa. In kai mana abu ko malamin ya ce duk in kai zama muridina To duk inda zaka sai ce ma zai kai shi aljanna, kuma yadda zai kai shi.
Sadiki.
Shi kenan kawai. To irin wannan akarmakallahu, mu dai ga mu nan, rayuwar mu tana hannun Allah. Amma kawai a ƙarshen na so in gaya ma haƙiƙa ba gudu ba ja da baya akan matafiya ta shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabin dai annabi.
Bi jaye Annabi Muhammadu, shugaban dai, shugaban dai. Akarmakallahu, maulidin da nake yi, in ka fita shekara 5 baya, da duk abin nan ɗina na maulidi na, wato kamar wannan a ce na maulidi na, akarmakalla, da gaba da baya ba ni shi nan ka da kamar wannan, billahi lazi la ilaha illa ban isan sa hotuna ba, babu wallahi. Nan tambarin shehu ne, ko ina shehu ne na ne. Amma billahi lazi la ilaha illa malam, tun daga kan abin da aka yi a office ɗina sai na cire, tunda na yadda annabi nake wa maulidi na. To kuma ka duk wanda zan gayyato sai na gaya mar, ba kuma dan ɗariƙa da ba na gayyato, amma zan gaya ma annabi fa za ka gaya.
Shikenan kuwa, ita ce matattara.
Shehunka ko wanda kake riƙe abinka, annabin kawai za ka gaya mana, kai tafiyar ka, ka je ka ci gaba da abin da zai fushe ka. Mu kuma ka ban mu ma akan namu. Nasara dai ɗaya, inda muka tafi nan da kai da shehun naka nan ka tafi.
Gaskiya ne.
In ka gan mu ba akan daidai ba, inda za ka da kai da shehun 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 naka duk waje ɗaya muka tafi. To mu ban mu da annabin, duk da dai sun ce ai ba zuwa wajen annabi kai tsaye sai ka bi protocol. Akwai wanda a maulidi na ya riƙe speaker ya ce wani ya zo, wani mahaukacin yaro jahili da ƙiƙi ya zo ya ce a saki kowa, ƙyale kowa, a kama manzo Allah. Ya ce aka taɓa zuwa dan ko wannan Ganduje zaka je wajen sa, ka isa ka tafi kan dare sai ka je ka bi nan ina ka ce local government nan gungu, sai ka bi wajen kansila, sai da kansila ka je wajen waye, sai da ya tsara har ya tafi zuwa kan Ganduje, ya ce sai ka bi protocol. Saboda aka annabi ba za ka taɓa samun sa ba sai ka bi protocol a iya fa fahimtarsa. Kuma a yanzu ina da kasa ɗin zan iya baka, kaga wanda ya sauka annabi ya faɗa, ba shi da abin da ya faɗa bayan shugaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga saukarsa kuma ya riƙe speaker ce wani wawa mahaukacin yaro jahili da ƙiƙi, wai ya ce wa saki kowa, wai ya ƙyale kowa. To mahaukacin ban mun ƙyale kowa, ubanka za mu riƙe? Duk yana nan maulidi na aka yi wannan. Shi kuma ko wata 5 ba ya baka ya zo min nan haka kuma na gaya masa. Na daina gaisa wannan, ne ce ai mun yi, mun hada, mun yi abin nan. Ne ce ai matacce ne da rayi tsakanin tafiya ta taka kamar wa. Na ce wallahi maulana, na ce ai kai yanzu kaninka da nake yi ne aka rama kallahu da na ɗauke ka masoyin annabi, ai sai na tabbatar da cewar ashe kai ba annabi kake ba kwata kwata. Na ce a maulidi, eh, na ce a maulidi na fa yaro ya zo ya faɗi annabi, ka ce wai mahaukaci ne da ƙiƙi ne, wai ya ce ku saki kowa, ka ce sai an bi protocol. Na ce annabi za ka biyo protocol? Eh, to mu mun bakku ku je ku protocol ɗin ku ko kuma mu annabi. A maulidi na akai aka rawa kalla. Shi yasa nake ƙara kira, idan ma daji ake waiwai to ga ni uru-uru, wallahi annabin a matafiya ake. Saƙona kira ne kawai ga al'umma, duk musulmi ma baki ɗaya na duniya, kar annabi ya zama abin ado a bakinmu. Kiran kar annabi ya zama abin ado a bakinmu, a kalle mu a ce mana masoyan annabi, amma a baki, amma a aikace wallahi ƙarya al'umma suke, ba soya annabi suke ba. In soya annabi suke, billahi azimu ba abin da za a kawo musu ya shiga kansu har su dinga rage annabi suna ƙara wani. In dai soyayya ce da annabi, mu so annabi dan Allah. Kuma duk wanda zai zo ya maka wani rudu ko zance akan shugaba annabi sallallahu alaihi wasallam, to kar ka gaskata shi. Ka ɗaukar yadda ya ma zance ka aje shi a zancensa, ka gwada ma'auni na annabin da wanda ya gaya ma, za ka ga tafiyar me ake cewa mala'ika daban da ta aljan. Eh, tafiyar mala'ika daban da ta aljan. Wannan shine kamar saƙo na ga al'umma ko matasanmu. Muna kira a gare su, duk wanda yake sha'awar irin matafiyanmu to ƙofa a buɗe take, ba gudu ba ja da baya. Alfarma manzo Allah, mu muna tare da shugaba na sallallahu alaihi wasallam.
السلام عليك يا حبيبي.
Na kai magana akan kasuwa saboda mun ji wasu jita-jita ko wanda da muna tare da su suke ba da bayanin cewa dukiyar tamu ma ba a san daga ina take ba.
La ilaha illallah.
To ina mai ƙara tabbatar da cewa daɗin babu sutura ta kowace daɗi, Allah ya maka sutura a mahaifarka.
Gaske. Haka annabi ya faɗa.
Ya maka sutura a mahaifarka.
Gaskiya ne.
Kuma sutura ta zama wacce take amfanar da al'umma. To ina mai tabbatar ma akaramakallahu, wallahi daga zero level na fara neman abinci na, daga dako kenan, har Allah ya kani inda nake.
La ilaha illallah.
Kuma wallahi wallahi babu haram a cikin dukiyata, ban kuma san ta inda haram zai shigo cikin ta ba. Halak ta gaske shigo dukiyar ɗan gaske. Ina mai ƙara tabbatar da wannan domin ni neman haram in ta inda za ta shigo take in yaƙi da ita. Wallahi wallahi ga Hamisu Jibril yanzu yanzu nan da haɗuwar mu da shi zuwa lokaci kaɗan ne, amma ina zaune yanzu cikin minti 10 suka ji na cewa Hamisu Jibril maka ganin na samu miliyan kaza.
La ilaha illallah.
To ina mai tabbatarwa al'umma wanda suke faɗar cewar wai dukiyar ma ba san da ake ba. To na farko dai ɗan garin Kano ne ni, kuma gashi a kasuwa abinci nake ta Dawanau, kuma ban taɓa tsallakawa wani gari na nemi ko kwabo ɗaya ba. Duk abin da Allah ya mun a Dawanau na zo a matsayina na lebura nake yin dako. Saboda haka duk wanda yake neman tarihin sutura ta ya zo kasuwar Dawanau, sai a gaya ma wa lebura ma ɗan dako, sai ya gaya ma labarin tarihin sutura ɗan gaske. Kuma wallahi annabin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.